A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Ji mai tsoron wanka.
Yawwa, babban dalilin da ya sa muka lalubo wannan waƙa ita ce shine saboda yanayi na yanzu da ake ciki na hada-hadar siyasa ko?
Kwarai da gaske. Kasuwa ta buɗe ba.
Madalla, lokaci yayi. Saboda haka ina ga akwai abun faɗa dangane da marubucin.
Kwarai kuwa.
Kuma bai kamata a yi shagulantin bangaro da shi ba, ko wai ungulu ta ga mushen mota.
Kwarai kuwa.
Saboda haka wannan waƙa sunanta Maraba da 'Yanci, wadda marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya rubuta ta. Kuma bisa ga al'ada mukan shafi kan ɗan tarihin magabata waɗanda suka ba da gudunmawa irin wannan fage.
Kwarai da gaske.
Tarihin marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ba zai faɗi ba cikin wannan zama, sai dai za a yi ƙoƙari a ɗan gutsiri ɗan abin da ya samu. Shi dai haifaffen cikin Kano ne wanda aka haifa a 1929, kuma tun yana ɗan shekara 7 marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya haddace Ƙur'ani. Sannan kuma ya fara makarantar firamare ne ta Ƙofar Kudu, tantagarya cikin ƙwaryar Kano ko?
Birnin Kano ba, ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ya yi makarantar ƙaramar makarantar shari'a ta Shahuci. Ya kuma tafi makarantar shari'a ta SAS. Wato ya gama sakandare kenan ko?
Gaba ɗaya.
Saboda haka ya yi koyarwa ta shekara 5 a matsayinsa na malamin Arabiya a ɗan Dagwa firamare. Kuma ya taɓa zama ɗalibi a Khartoum ta can jihar ta can ƙasar Sudan.
Sudan.
Inda ya koyo harkar tace littattafai da ƙwarewa a rubuta Larabci. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya taɓa yin aiki a kamfanin NNPC na Zaria. A kamfanin Nola. Wato kamfanin Lola a matsayin shi na editan littattafai, wato mai tace littattafan Larabci madalla da kuma na addini. Kuma a wannan daidai lokacin marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya taɓa zama bayan an rufe Nola, wato Nola ita, Malam Ƙoƙi, hukuma ce mai zaman kanta da aka taɓa yi a shekaru aru-aru da suka shige, shekarun farko bayan karɓar 'yanci. Wato a lokacin da aka yi wannan hukuma, an ƙirƙire ta ne saboda niyyar samar da yanayi da zai yaƙi da jahilci a arewacin jihohin Najeriya. Saboda haka burin wannan hukuma shine ta samar da littattafai masu inganci da za a yaƙi jahilci, musamman ma kuma cikin harasa fitattu da Hausa da Fillanci da harasa dai na gida da sauransu. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya taɓa riƙe wannan mukami a wannan gushi ma ya bayar da tashi gudunmawar. Kuma ya yi ƙoƙarin samar da littattafai, ya taimaka an samar da littattafai iri-iri daban-daban na Larabci da na waƙoƙi da na sauran addini. Saboda haka hasali ma dai ya taɓa zama na aro a kamfanin jarida na Gaskiya Ta Fi Kwabo na shekara ɗaya, wato ban ayan an rufe waccan hukuma ta Nola kenan, wato hukumar samar da littattafai domin yaƙi da jahilci a arewacin jihohin Najeriya. Saboda haka bayan ya gama wasu kwasa-kwasai, ya taɓa riƙe jami'i na ma'aikatar gona. Sannan ya taɓa riƙe magatakarda na hukumar harshen Hausa. Sannan ya taɓa riƙe jami'i na yaƙi da jahilci. Sannan ya taɓa riƙe ma kai jami'i na wayar da kai.
Gaba ɗaya.
Sannan daga bisani kuma ya taɓa riƙe alƙali a kotun ƙololuwa ta ɗaukaka ƙara. Maza kenan.
Duka kenan, gaba ɗaya kenan.
Wannan fa kaɗan kenan.
Da ba ma gaba ɗaya bane ba. Ɗan
Iya rayuwar shi baki ɗaya al'umma ya bautawa. Saboda haka ya wallafa littattafai birjik. Wasu daga cikinsu labarai ne, waɗansu kuma rubutattun waƙoƙi ne. Kaga dai daga cikin waɗanda suke ba waƙoƙi ba akwai littafin shi na tarbiyya ga mutum. Sannan Mu Koma Kan Hanya. Sannan akwai littafin Duniya Ina Zaki da Mu. Littattafai ne waɗanda suke ɗauke da darussa na rayuwa da kuma jan hankali akan ɓangarori na rayuwa. A ɓangaren rubutattun waƙoƙi kuwa Shi ne ya rubuta fitacciyar waƙar nan da muke kira Maraba da 'Yanci. Sannan shi ya yi waƙar Damina. Sannan shi ya yi waƙar Ɗan Adam Ƙadangare. Sannan ya yi waƙar Halawar Mumini. Sannan shi ne ya yi waƙar Alƙawarin Musulunci da sauransu da dama, waɗanda suka zo hannu da ma waɗanda ba su zo hannu ba. Saboda haka wato marigayi Na'ibi Suleimanu Wali fitacce ne kuma sananne ne a irin wannan ɓangaren. Waƙar Maraba da 'Yanci waƙa ce da ya wallafa ta a 1959 zuwa da 60, wato bayan an karɓi 'yancin kai kenan ko? Zuwa 60, 1960. Saboda haka wannan al'amari idan aka dubi wannan waƙa baki ɗayanta za a ga baituka ne guda 51 kacal A cikin waƙar.
a cikin waƙa.
Sai dai kuma tana ɗauke da abubuwa da dama. Sannan kuma duk dangane da yadda ya zubo waƙar, ma kira ta muhammasa, wato mai layi biyar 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 a ce ka san ƙwarewa ce fa ta sa.
Ta iya rubutu ba.
To malam Ƙoƙi, za ka ƙirƙiri layi ɗaya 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 ma ka haɗa numfashi, ka gwama numfashi, ka Madalla.
An sauke ba. Kuma a zo a sauke da wannan.
Ballantana layuka biyar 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 har zuwa 51. Ka ga biyar sau 51 nawa zai baka? Ashe baitukan da dama.
Yawa, ɗan ɗari biyu
Saboda haka madalla Allah. Saboda haka ya wannan waƙa tana karewa da amsa amonaya. Wato wace ce kenan?
Yayiya.
Madalla malam Ƙoƙi, ka fara hawa kan turba. Yawwa. Saboda haka tana da mabuɗi, ba ta da mabuɗi. Saboda karsashin shiga ya shiga cikin zancen maganar 'yanci kai tsaye.
Ita waƙa gaba ɗaya.
Saboda wannan shauƙin ya faɗa mata kai tsaye. Amma bayan ya zazzage abin da yake cikinta sai ya samar mata marufi. Ka san shauƙi ne yake sa marubuta wani lokacin ba za su buɗe ba, sai dandanan su buɗe da zancen da yake ran suna Allah Allah su amayar da shi.
Kai tsaye tafi ba.
Can kuma in sun nutsu hankalinsu sun ji daɗin amayar da magana sai su yi mata marufi. Saboda haka dangane da salo da sarrafa harshe ba sai mun ɓata lokacinmu ba. An sani cewa mai waina ne da ruwa ballantana an bashi mai. Ya kenan?
Sai ya yi ta yadda sai su ya ɓata.
Sai su yaren gaɗaɗau. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleimanu Wali masani ne na rubuta waƙa. To ballantana kuma ta 'yanci, ta shauƙi. Kaga san ba sai an yi maganar salo da sarrafa harshe ba. Saboda haka ya yi amfani da salo na burgewa, na armashi da nan kuma sassauƙa wanda zai ja hankalinka in kana karanta waƙar. Mu dawo inda muka fi wayo, malam Ƙoƙi.
Gaba mai gaba ɗaya ba.
Maganar jigon waƙar ko abin da waƙar take koyarwa ko saƙon da waƙar take nusarwa ga jama'a shine faɗakarwa. Faɗakarwa take son ta yi ga yara matasa waɗanda ba su san menene 'yanci ba. Ga waɗanda yara suke masu ƙananan shekaru waɗanda ba su san waye 'yanci ba, meye 'yanci, shi menene shi. Sannan waƙar gargaɗi ce ita kuma ga waɗanda suka sani amma kuma sun yi shagulantin ɓangaro da martabar 'yanci. Sannan a hannu ɗaya kuma waƙar hannunka mai sanda ce ga waɗanda Allah ya sa ragaman mulki ta siyasa da sauran mukamai iri-iri suke hannunsu, waɗanda suka ture 'yanci suka watsar da shi gaba ɗaya aka yi masa dukan tsiya.
Ka dawo hannunsu ba. Ka haɗa.
Wato daga yara da basu sani ba zuwa manyan da sun sani zuwa masu mulki gaba ɗaya aka tare aka taushe 'yanci aka yi masa rugudu gaba ɗaya aka yi masa duka. Wannan waƙa abin da take magana a kai kenan, ta nusar da al'umma, ta faɗakar da su, ta gargaɗe su kan martabar 'yanci. 'Yanci wani abu ne. Saboda haka a gurguje ga masu ƙananan shekaru la'alla ko za su ce to menene 'yanci? Ko? 'Yanci halalin ɗan adam. Ko? Wannan zance ba musu ko malam Ƙoƙi?
Mai gaba ɗaya ba.
Madalla. Saboda haka idan aka ce 'yanci ana nufin kasancewar mutum ɗa ba bawa ba. Idan aka ce 'yanci ana magana ne akan samun damar aiwatar da abu cikin ra'ayinka. 'Yanci yana nufin samun mulkin kan ƙasa daga hannun turawan mulki zuwa 'yan ƙasa. Kai 'yanci yana magana ne kan sukuni da watayawa a rayuwar duniya, kada ranka da hankar ka cuta kar a cuce ka. Shine magana da ake nufi da 'yanci. Saboda haka idan ka lura shi ma ƙamusin Hausa haka ya faɗa, ya ce kasancewar mutum ɗa ba bawa ba, kuma samun mulkin kai shine daidai 'yanci. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleimanu Wali, dalilin da yasa aka kawo wannan waƙa a cikin wannan yanayi shine a sanar da jama'a girman 'yanci, a sanar da su yadda za su lallaba 'yanci, Yadda za su gyara shi, yadda za su kare shi, musamman a wannan zamani na siyasa. Wannan dalili ne ma a cikin baitukansa Na'ibi Suleimanu Wali a baiti na 28 sai ya nuna kan cewa al'umma ko kuma doki yana nufin ƙasa baki ɗaya. Wato ƙasa ga baki ɗaya wacce kake cikinta, Najeriya misali ko? Sannan jama'ar ƙasa kuma su ne barade da suke kan wannan dokuna.
Gaba ɗaya.
Adalla Allah. Sannan kuma ragama ko linzamin riƙe wannan duki ya ce shine hukuma ko kuma gwamnati.
Gaba ɗaya yana hannunsu.
Yana hannunsu. To kaga idan har akwai doki, akwai mahayin doki, akwai mai riƙe da linzamin, yana tunanin cewa idan har kowa ya riƙe abin da aka ɗora masa, za a samar da 'yanci ga al'umma ƙasa baki ɗaya. Saboda me? Saboda duk abin nan da ake yi ai ƙasa ake yi wa. A Malam Ƙoƙi, wawa ai ba mahaukaci bane ko?
Kwarai kuwa.
In ya ci kasuwa me zai? Gida yake dawowa.
Gida zai tafi, ƙwarai kuwa.
Saboda haka inda duk ka je, duk bunƙasa ka, inda in ka je ƙasar ka za ka dawo. Ƙasar ka za ka dawo. Saboda haka kaga turbar sama sai tsuntsu. Ko? Kai da ka san ciwon ƙasar ka, kai ne ka san 'yancinta, kai ne kuma ka za ka girmama mata 'yancinta. Saboda haka a gurguje a cikin wannan waƙa marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya kawo mana kamanni na 'yanci.
Siffa ba gaba ɗaya.
Siffofi na 'yanci. Inda ya nuna cewa mutukar da akwai waɗannan kamanni, to mutum ya bararraje ya saki zuciyar shi, akwai 'yanci.
Komai zai daidaita kenan yadda ake buƙata cikin al'amari.
Amma saɓanin waɗannan abubuwa to babu maganar 'yanci.
In dai aka samu kishiyar wannan.
Madalla. Na farko ya ce haske ba duhu.
To.
Haske me?
Ba duhu.
Ba duhu. Duk inda take rayuwa, duk ƙasar da take akwai haske, ba ina nufin na lantarki ba. Haske na rayuwa, haske na 'yanci, haske na girmama juna, haske na kaza, haske na kaza, duk abin da ka taba a cikin salama yake, a cikin fa'ida yake, ba ruɗu, babu hayaniya. Komai ka taba a cikin sahalewa yake a wajen shi ɗan ƙasa. Ya ce wannan ƙasa tana da 'yanci. Wannan ƙasa tana da me?
'Yanci.
Tana da 'yanci. To kaga kenan abin da marigayi Na'ibi Suleiman Wali yake son ya nuna mana shine a lokacin da mu Hausawa muka tashi dama da al'adunmu masu kyau, kuma muka karɓi addininmu mai kyau, kuma muka zo muke da mu'amala mai kyau, to ai kaga mu ne za mu faɗi haske irin na ƙasarmu.
Ƙwarai da gaske.
Ko? Ba wani ya ce shi ne zai gaya mana ba.
Ina ba zai yiwu ba.
Kaga abun ya zama abun mamaki ko? Wai kurege da faɗa wa zomo daɗin ƙanzo.
A gaskiya abun mamaki ne.
Ka gani abun mamaki ne.
Tunda shi ya fi shi sanin daɗin sama.
Madalla Allah. Saboda haka sai kaga wai wanda yake gaya mana yanci na Najeriya kaza kaza kaza, sai kaga to ai ina ruwan ma maza da wankan jego. Malam Ƙoƙi, ina ruwan shi? Mu muka san 'yanci, mu muka taso a cikin 'yanci, mu ne muka ga haske a wajen iyaye da kakanni. Saboda haka Na'ibi Suleimanu Wali marigayi ale masa rahama yana son ya nuna wa al'umma cewa mutukar akwai haske a ƙasa to akwai 'yanci. Domin mabiyanta za su samu kansu cikin wannan daɗi na haske da salama ta haske. Wannan haske ya haɗa da komai: haske a sana'a, haske a 'yanci, haske a kasuwanci, haske kai har ma da hasken na gari, duk wani abin da ya shafi ɗan adam. Na biyu, marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya ce walwala ba ƙunci. Walwala ba me?
Kunci.
Ba ƙunci. Ya ce duk ƙasar da take da walwala, babu ƙunci na rayuwa, to za ka samu wannan ƙasa ta amsa sunanta mai 'yanci. Yana magana ne yana cewa a da ana cikin ƙunci na bauta. Da muka sami 'yancin kai, ba maganar bauta, ba maganar muna jiran wani, walwala muke yi da annashuwa da faraga a cikin rayuwarmu. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleimanu Wali ya ce ai duk mutumin da za ka samu misali a wata ƙasar.
Shi ne wai zai dinga gaya maka kan cewa wai kai kana cikin walwala, kana cikin walwala, bayan kuma shi kai ka fi shi sanin inda yake maka ciwo. To ai sai ka ce mai inda kowa ya ce kai yana da tsoka ya shafa nashi man ko?
Dole sai dan ya tabbatar ba.
Madalla Allah. Saboda haka duk wanda a cikin ƙasa ya ce ai ƙasa ana walwala, to ya shafa ya ji waɗanda suke masu talakawa, masu ƙaramin ƙarfi, yaya suke jin kansu,
suke rayuwarsu ba.
Saboda haka marigayi Na'ibi Suleiman Wali har abada yana so ya nuna mana kan cewa walwala, rashin kunci a rayuwa alamu ne na cewa 'yanci ya tabbata.
Ya tabbata.
Alamu ne na cewa me?
'Yanci ya tabbata.
Duk da dai cewa wani lokacin idan da akwai walwalar ma, sai wasu 'yan kayan nayi sai su dinga ƙoƙari su dinga cusa maka wani abu da zai gane cewa walwalar ba a cikin ta kake ba. Ka san in kasuwa ta ƙika ko barkono ka kasa sai a ce ba yaji. Haka ne?
A ce bai kai na wani yaji ba ba.
Madalla. To kaga in dai har wani can wanda shi ba ɗan ƙasar ka bane ba, addinin kuɗe ba, ba yaran kuɗe ba, ba al'adar kuɗe ba, ba shiyar kuɗe ba, shine wai zai gaya maka cewa wai kana cikin walwala ko baka cikin walwala. Ah, to ai kaga ɗan kaza ai ba zai yi wa kwai dariya ba.
Ba zai yi ba.
Ya bakka ka faɗa cewa a cikin 'yanci kake ko ba a cikin shi kake ba.
A ji daga bakin ɗan ƙasa.
A ji daga bakin ɗan ƙasa. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana so ya nuna wa al'umma cewa duk lokacin da aka tashi harka irin ta siyasa, mutuƙar babu walwala to babu 'yanci. Mutuƙar babu haske to babu 'yanci. Sannan na uku ya ce wadata ba talauci. An zo wurin ko? Wadata.
Kwarai kuwa.
Ba talauci.
To.
Abin da yake son ya nuna wa al'umma a nan wurin shine, duk da cewa marigayi Na'ibi Suleiman Wali ya shirya wannan waƙa ne domin ya nuna farin cikinsa ga cewa Najeriya ta sami 'yancin kanta, to amma akwai saƙonni da dama da ya sassarko a ciki. Yana so ya nuna mana kan cewa duk lokacin da muka tashi yin wata ma'amala ta cinikayya, ta siyasa, ta zaɓe, ta zaɓar shugaba, to mu tabbatar cewa za a samar mana da wadata ba talauci ba. Saboda haka a baibai ko kuma ta cikin dabara, marigayi Na'ibi Suleiman Wali so yake ya gaya mana kan cewa wanda muka tabbatar ya gadar mana da talauci, to idan muna son 'yanci, muna son wadata, kar mu sake zaɓar shi. Ma'ana kar ka sake ba ta hana ɓarawo sata.
Kwarai kuwa.
Maganar ka zaɓi wani, abinda marigayi Na'ibi Suleiman Wali yake so ya nuna mana a nan a sarƙe shine ka zaɓi mutum ya gadar maka da talauci da wahala, to maganar kar ka sake ɓarawo ba fa za ta hana shi sata ba. Ɗauki hukunci kawai akan ɓarawo. Ma'ana nemi yadda za ka yi ka canja wanda zai kawo maka wadata ya cire maka wannan wata talauci. Saboda haka abin da yake so ya nuna mana a fakaice marigayi Na'ibi Suleiman Wali, kar ya zamana har abada mu sa zuciyarmu mu sike kan cewa mun riga mun haƙura. Mun zirga mun zaɓuwa ne ya cuce mu, ya yi kaza, ya yi kaza, ya gadar mana talauci, mun haƙura ma mun bari. Sai dai duk lokacin da muka gan shi mu ce shikenan ta jefa ta cafe ko? Matar talaka ta ga matar mai kuɗi ta ce shikenan ta jefa ta cafa abinta. To kar mu zama haka. Madalla, muna magana ne kan yadda marigayi Na'ibi Suleiman Wali yake sassarƙo wasu darussa a cikin wannan waƙa tasa ta maraba da 'yanci. Dan ya gargaɗe mu. Yake nuna mana kan cewa duk lokacin da muka yi zaɓe ko muka ɗauki wani shugaba ko kuma Allah ya sahala mana shi ya gadar mana da talauci, to shi kenan kar ya zama na muna irin abun nan da mata in mace ta ga matar mai kuɗi ta ce ta jefa ta cafe ko?
Gaba ɗaya.
Eh, ta riƙe abin ta komai da komai. A'a, mu yi iya ƙoƙarin mu abun nana. Ko kuma kar mu zama irin abun nan da zamu ce wuta da aljanna na Allah ne ko? Mai sabo ya ji mai wa'azi. Eh, kai sai kawai shi ke shi ba zai daina ba, ba wani tanadi. A kar mu zama haka. Saboda haka har abada marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana so ya nuna mana kan cewa da wadata da talauci suna tattare da 'yanci. Shi 'yanci har abada da wadata yake tafiya. Kuma wanda yake bai san darajar 'yanci ba, to fa ba za ka tambaye, bai san darajar 'yanci ba, ba za ka tambaye shi meye kimar 'yanci ba. So mun dai kura bata san kuɗin akuya ba, malam Koki, har abada. Madalla. Saboda haka abu na gaba, marigayi Na'ibi Suleiman Wali ya ce alamomi ko kuma kamanni na 'yanci shine sakin mara ba matsin lamba. Sakin mara Ba matsin lamba.
Ba matsin lamba.
Wato duk lokacin da aka zo harka irin ta mulki, musamman ma na siyasa, marigayi Na'ibi Suleiman Wali abin da yake so ya nusashe da mu a nan wajen shine mu yi ƙoƙari mu tabbatar da waɗanda za su zo ba za su yi mana matsin lamba ba. A ƙirƙiro wannan da zai cizguna wa talaka, a ƙirƙiro wannan a takura. Shi 'yanci, in ji marigayi Na'ibi Suleiman Wali, har abada sakin mara yake tattare da shi. Kana matse a sassauta maka, an cizguna a can a sassauta maka da sauransu. Saboda haka jama'a su gane cewa makaɗin garaya shi ma ai maharbi ne.
Dole.
Ma'ana duk mutumin da zai assaso ya cinno ya kunno wata fitina da za ta matsa wa talaka, to shi ɗin ma ai duk daidai yake da wanda yake kishi da 'yanci ko kuma wanda yake talitse kafar 'yanci. Saboda haka a fahimta cewa shi 'yanci har abada sakin mara ne, babu maganar mulkin mallaka ko biyan bashi da ɗan kishiya. Saboda haka babu maganar mulkin mallaka, 'yanci ne naka ne, wannan haƙƙinka ne a baka. In ba naka ba ne ba naka ba ne.
Shikenan.
Saboda haka marigayi Na'ibi Suleiman Wali har abada yana so ya nuna mana kan cewa mu lura cewa alamomi na 'yanci shine sakin mara. Wanda aka zaɓa aka samu matsi, to fa kar a sake zaɓa shi idan har ya riga ya zamana akwai matsin lamba a cikin al'amura. Abin da yake so ya nusar da mu kenan, musamman ma idan matsin ba tare da ka'ida yake ba. Akwai matsi na ka'ida, ba a san inda aka doka ba, amma akwai matsi na ka'ida wanda zai haifarwa da mutum alheri, ya haifarwa da mutum 'yanci daga ƙarshe. Saboda haka ya ce wata alamar shine lafiya ba cuta. Lafiya ba me?
Ba cuta.
Ba cuta.
To
abin da yake so ya nuna wa talaka a nan gun shine shi kamanni na 'yanci har abada lafiya ce, ba magana cuta a tattare da 'yanci. Yana son ne wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ya gane kan cewa kafin kare ya ji warin nama ungulu fataci.
Sai ta riga shi ji.
Sai ta riga shi ji. Wanda yake wa 'yanci zagon ƙasa sai ya bi riga ka sanin ta yaya zai yi hassa da fitina ya naƙasta 'yancin kafin kai kai aune. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana son al'umma su fahimta kan cewa idan shugabanni suka haɗu suka turnike suna faɗa, to talaka ya gane kan cewa shi turnuku faɗa ne na iblisai. Yaro bai isa ya hana ba, bai isa kuma ya raba ba. Saboda haka ka fahimta cewa kai ina lafiyarka take a matsayin 'yancinka, ina lafiyarka take. Kar waɗanda suke faɗa na turnuku kuma kai ka zo daga ƙarshe ka shiga a taɓa lafiyarka. Kaga 'yancinka ya taɓu ba tare da wani ma ya saurare ka ba. Saboda haka marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana so har abada ka fahimta cewa lafiyarka ita ce 'yancinka. Kada gishiri ya ƙare a dahuwar ƙaho. Kar ka ɗauki lafiyarka sunkutukun ka narkar da ita cikin wani abu wanda yake ba taimaka wa 'yancin kanka zai yi ba. Abin da yake so a yi kenan. Saboda haka har abada yana so a gane cewa hange baya kawo na nesa kusa. Ka dinga hange kana hange kana hange ba fa za ta kawo na nesa kusa ba. A'a, yi abin da kake ganin za ka iya cin masa. Wani abu za ka iya yi don ka kyautata 'yancinka, don ka kare 'yancinka, don ka girmama 'yancinka. Domin dai marigayi Na'ibi Suleiman Wali ya ce har abada 'yanci yana tafiya da lafiya ne ba tare da cuta ba. Sannan wani daban kuma ya ce alamomi na 'yanci shine gaskiya ba ƙarairayi. Gaskiya ba mai?
Ƙarairayi ba.
Gaskiya ba ƙarairayi. Abin da yake so ya nuna wa al'umma a nan kuma marigayi Na'ibi Suleiman Wali bayan ya gama maganganunsa kan daɗin da ya ji gan cewa 'yanci ya zo na Najeriya, to saƙon da yake so ya sassarƙa mana a ciki shine cewa a fahimta cewa bai ƙarfi har abada ko da ɗan buda ya yanka abu. Kaga dai ba kaifi ya ɗan budan. To idan mutum yana da ƙarfi ko da ɗan buda sai ya yanka Madalla, idan kana da gaskiya to babu abin da zai ture ka daga kan tabbatar da 'yanci.
ƙarasa da ƙarfinsa.
Saboda haka abin da yake so ya nuna mana kan cewa shine duk mutumin da ya zo maka da siga ta ƙarya, da fasali na ƙarya, da zubi na ƙarya, to ka fahimta cewa idan ka biye masa 'yancinka ya narce, lalle lalle za ka ga abubuwan da ya ishe ka. Wai kishiya tara rana ɗaya. Haka ne?
Ƙwarai kuwa, an samu matsala.
Abin da marigayi Na'ibi Suleiman Wali yake son ya nuna mana kenan. Kuma idan har talaka ya gane kan cewa gaskiya tana tare da 'yanci, 'yanci baya tafiya sai da gaskiya, to har abada zai taɓa cewa shi wancan wanda yake nema ya zambace shi cikin 'yancin sa, zai gane cewa masallacin fakura har abada kare baya zuwa ya limanci. Da kanshi ma an ce tunkare talaka ba zai tunkare shi ba. Da kansa In an ce tunkari talaka, ba zai tunkare shi ba, in dai har talakan ya san martabar 'yancinsa, ya san kimar 'yanci, sannan ya san cewa 'yanci baya tafiya da ƙarerai sai dai da gaskiya. Saboda haka abin nufi a nan marigayi yana so ya nuna mana kan cewa har abada karuwa ba ta kiwon kaza. Ko ta ne, Malam Koki?
Ni ma ban taba gani ba.
Kwaɗayi ne da ita, ba za ta iya ba. Saboda haka wanda yake da ƙarerai don ya cuci 'yancinka, har abada ba zai taɓe maka wani abu na san barka ba. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Madalla Allah. Saboda haka yana son ya nuna mana har abada cewa da gidan yari da gidan ma'aji duk zama ne. Da wanda zai maka ƙarairayi, da wanda zai yi maka abubuwa na haka kawai ya maka rufa ido a harkar 'yanci, duk gabaki ɗayansu ka watsar da su, ka ɗauki mai magana guda ɗaya ta gaskiya da gaskiya. Malam ya ga malam. Sannan na gaba ya ce shi 'yanci har abada yana tafiya ne da cika alkawari, ba yaudara ba. An zo gun ko? Madalla Allah. Har abada, in ji marigayi Na'ibi Suleiman Wali, 'yanci tafiya yake yi da cika alkawari.
To, mai ɗungurungun kenan.
Saboda haka yana so al'umma su fahimta, musamman a wannan lokaci, cewa mahaukacin da ya baka dami guda ya fi mai hankalin da ya noma dami 1000 bai baka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wanda zai maka alkawarurruka 1000, gara wanda ya maka abu ɗaya. Ka gan shi a zahiri, ka taɓa, ka Idanka ya gani, hancinka ya ji, Hannunka ya taɓa.
Ya tabbata ba. taɓa.
Saboda haka al'umma su gane cewa yau da gobe fa taka ƙaryata boka. Masu ɗauka alƙawarurruka irin wannan lokaci kuma aka ba su lokacin ba su cika ba, to ya kamata talaka ya gane cewa shi 'yanci har abada da cika alƙawari yake tafiya. Idan ko ba haka ba, marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana son ya nuna mana kan cewa lallai talaka zai shiga uku. Wai kuturu a cikin ƙaya. Kaga an shiga uku.
Aiki ja, aiki ja.
Aiki ja. Saboda haka abin da yake so ya nuna mana kan cewa shine duk yadda mutum ya zo da wani sabon salo, da wani gwalangwaso, da wani kaɗifiri, ka fahimta cewa mutukar idan akwai yaudara, to ka ɗauka cewa ƙaƙalan gula maɗi ne kawai. Gaida uwar saurayi a kasuwa. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
In kin gaishe ta aka ce wace ce ita kuma, sai ki ce yaya.
Ƙarasa bayanin.
Madalla Allah. Saboda haka duk ta inda idan aka yi zaka ga ba gaskiya al'amarin, wai awwa daka. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai ta alkawari, ai ta alkawari. Marigayi Na'ibi Suleiman Wali ya ce shi 'yanci nagartacce har abada ba za ka ce masa wai yana magana yaudara ba. 'Yanci cika alkawari yake magana. Sannan ya ce wata sufa kuma ta 'yanci shine doka ba turjiya. Doka ba me?
Tirjiya.
Ba turjiya. Ma'ana abin da yake nuna mana a nan wurin shine duk lokacin da al'umma suka san 'yancin kansu, suka kiyaye da 'yancin kansu, suka ɗauki aniya za su kare 'yancin kansu, to har abada za ka same su masu bin dokoki. Masu bin me?
Doka.
Dokoki. Abin da yake nuna mana shine mu kiyaye yin turjiya ga doka, domin yin turjiya ga doka ba sa tafiya tare da
dukan al'amura kenan Cewa.
da ya samu 'yanci. 'Yancin da kake nema, in dai har zaka karya doka, to sai ka karya masa kafafuwa ka tasgada shi, An samu matsala.
Ba za ka bi doka ba. Gaba ɗaya, sai an samu matsala.
Saboda haka ya kamata a fahimta kan cewa marigayi Na'ibi Suleiman Wali yana son ya nuna mana cewa kar mu zama har abada mai jaki da kumburi sakiya kuma ga raƙumi. Wani yana karya doka, mu kuma da mu muna wani zai je can ya karya doka kuma ya fake da mu, kuma abin ya dawo kanmu, musamman talaka.
Ƙwarai kuwa. To, an samu matsala.
Saboda haka ya kamata mu fahimta cewa mu yi wa doka zaman da baro. Duk dokar da aka ce doka ce, ka miƙe, ka jajirce, ka riƙe ta. Ko wai zaman da baro ko gurgu yayi kashi a zaune, kaga ai zaman da baro kenan.
Zaman da baro, ƙwarai kuwa.
Madalla Allah. Saboda haka yana son ya nuna mana kan cewa har abada riƙe doka har abada shine zai kawo mana 'yanci tare da kimar 'yanci.